Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum, sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allah a yau zan ba da amsar wata tambaya da mutane da yawa suka daɗe suna yi min irinta. Na daɗe ina fuskantar irin wannan tambayar, sai dai mafi yawa na fi ba da amsa ga wanda ya min tambayar, amma yau zan ba da amsar public, wato a buɗe, ta yanda mutane da yawa za su ji kuma su amfana, kuma akan maganin gargajiya ne. Wani mutum ya tambaye ni ɗazu cewar shin wai maganin gargajiya yana da side effect ko kuwa, ma'ana yana cutarwa? To, amsar da na bashi guda ɗaya ce, amma kuma tana da faɗi. Babu shakka kowane abu mafi alkhairinsa a ce tsaka-tsakinsa. Duk abin da ya yi yawa zai iya zama cuta. Ko da abincin da kake ci kuwa, akwai nau'in abincin da idan kana cinsa zai iya cutar da kai, saboda jikinka baya buƙatar irin wannan abincin a daidai wannan lokacin. Kamar ƙaramin misali, wani lokaci za ka ga wani idan ya je asibiti sai a ce an kafa masa doka ya daina cin nama, ya daina cin kifi, ya daina cin jan nama, ga shi nan dai da makamantan haka. Sabida sinadaran da ke cikin wannan naman a wannan lokacin da ƙwai da kifi ya yi yawa a cikin jikinsa, don haka jikinsa baya buƙatar wannan sinadaran. In ya ci gaba da amfani da shi zai cutar da shi. Wani kuma sanda ya je asibiti ba shi da lafiya sai a ce ai ya riƙa cin nama, ya riƙa cin kifi, ya riƙa cin ƙwai da kayan daɗi. Me yasa? Sabida a daidai wannan lokacin jikinsa yana buƙatar wannan sinadaran sabida ba shi da shi ko kuma ya yi masa ƙaranci. Sabida haka shi ma maganin gargajiya idan har ka sha shi fiye da ƙima, fiye da yanda jikinka yake buƙata, zai iya yi maka illa. Ko ka sha shi na dogon lokaci, ko ka sha shi fiye da yanda ake buƙatar ka sha. Don haka duk sanda za ka sha magani, ka tabbatar za ka yi amfani da magani ne a bisa shawara ko kuma wato umarnin masana ta wannan ɓangaren. Wannan shi ne kawai. Sannan ko da yake in na ce ɓangaren wato ka bi shawarwarin masana kawai na gama, duk sauran bayanan a cikin haka suke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.